وهو سيد الأولين والآخرين وأفضل الأولين والآخرين، عليه أفضل صلاة المصلين وأزكى سلام.
To asaminu an Abi Bakar Siddiq radiyallahu anhu, Abdullahi ibn Usman ibn Amir ibn Umar ibn Ka'ab ibn Sa'ad ibn Taymin ibn Murra ibn Ka'ab ibn Lu'ay ibn Galib al-Qurashi at-Taymi radiyallahu anhu, wa huwa wa abuhu wa ummuhu sahabatun radiyallahu anhum. Qala: nazartu ila aqdamil mushrikin wa nahnu fil gari wa hum ala ru'usina, fa qultu: ya Rasulallahi, law anna adamu nazara tahta qadamaihi la absarana. Faqala: ma zannuka ya Aba Bakarin bi isnaini Allahu salisuhuma. Muttafaqun alayhi. An Abi Bakar Siddiq radiyallahu anhu, runa shi daga Abubakar Siddiq, Allah ya kare yadda a gare shi, shine Abdullahi ibn Usman, dan sunansa kenan Abdullahi dan Usman, shi kuma Usman dan Amir, shi kuma Amir ibn Umar, shi kuma Umar ibn Ka'ab, shi kuma Ka'ab ibn Sa'ad, shi kuma Sa'ad dan Taym, shi kuma Taym dan Murra, shi kuma Murra dan Ka'ab, shi kuma Ka'ab dan Lu'ay, shi kuma Lu'ay dan Galib. Sai ya ce al-Qurashi, ba Qurashi at-Taymi na wato daga Banu Taimi yake radiyallahu anhu, Allah ya kare da a gare shi, shine khairus sadiqi wa khairul khalifati wa khairul waziri radiyallahu anhu. Wa huwa shi wa abuhu da mahaifinsa wa ummuhu da mahaifiyarsa sahabatun, dukkaninsa sahabbai ne radiyallahu anhum, Allah ya kare da a gare su. Shi ya samu wannan alfarma a musulunci, mahaifinsa sahabi, mahaifiyarsa sahabiya, shi ma kuma sahabi, sannan kuma 'ya'yansa dukkaninsa sahabbai. Shine wanda yake da soyayya mai shafi biyu, shafi biyu radiyallahu anhu. Kuma tun da aka haife shi suke tare da Annabi alaihi salam, tun daga ƙuruciya har zuwa mutuwa ta raba su, bai taɓa rabuwa da shi ba. Kullum Annabi alaihi salam sai ke kharajtu ana wa Abubakarin wa Umaru, dakaltu ana wa Abubakarin wa Umaru. Ko hijira da za a yi, Annabi alaihi salam ya ce da shi kar ka tafi, zauna, wataƙila Allah zai baka abokin tafiya. Sannan Annabi alaihi salam ya ce Allah ya mun izini in tafi da kai. Nana Aisha radiyallahu anha ta ce ba taɓa sanin farin ciki yana sa kuka ba sai ran nan ta ga mafin yana gurshe kuka saboda jin daɗi. Ko yaƙi ake to shi yana tare da Annabi alaihi salam. Ran da ya fito a Badar zai mubaraza da ɗansa, Annabi sai riƙe shi ya ce mata ina bi hayatika, ina jin daɗin kar ka tafi, ba na so ka tafi. Sai ya hana shi, duk sauran ya basu radiyallahu anhu. To wannan soyayya tuntuni tana nan ninkakkiya. To kuma da musulunci ya zo, aka zo da annabta, kuma sai ya karɓa kuma ya so shi so na annabta, kaga sansa a ninke ike. Shi zaka ce ma sabaka kan Abubakar bi kasarati salatin wala siyamin wala sadaqa walakin bi shay'in wa qara fi qalbihi. Bai tsere kowa da yawan sallah ko sadaka ko wani abu na alheri ba, sai da abin da ya kaka gida a cikin zuciyarsa na ƙaunar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Sannan mutum ne mai san hali, mai haƙuri da jira, mai kau da kai, wanda yake mai wato mai sanyi. Shi yasa lokacin da Annabi alaihi ba shi da lafiya, sai ce a sa shi iwa mutane sallah. Su kuma mata sai suka kalli wannan sanyin nasa, sai suke ganin ba zai iya ba. Suka ce na Umar radiyallahu anhu shine wanda yake mai zafi, mai maza maza, in yato yana tafiya daga nesa sai ka ji motsin ƙasa dab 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 dab, baya saurarawa. Sai suka ce Umar shine zai iya wannan, amma ba Abubakar ba. Sai ce ne na ce muru Abubakar fal yusalli bin nas, mun ce shi ya sallah. Da suka matsa matan gida sai ce an tunna sawahibu Yusuf, ko duk abokan Annabi Yusuf ne. Mata kenan, wato abinda suke kallo na zahiri kawai da shi suke yanke hukunci. Shine lamma ra'ainahu akbarnahu wa qadana aydiyahunna wa qulna hasha lillahi ma haza bashara in haza illa malakun karim. To shine abin da suke zahiri kawai suka kalla, ba san waye Abubakar ba. To shine Sai ran da Annabi alaihi ya bar duniya, to ran nan suka san shi. Ya fito ƙarara, ya yi tsaye wadda ko dutse ba zai tsaya irin ta ba. Ya kuma dawo da mutane kan daidai, kuma aka rantsar da shi, aka zaɓe shi zama khalifa, aka yi mar mubaya'a, kuma ya tsaya tsayin daka wajen ceto musulunci. Duk abin da Annabi alaihi ya kafa na nagarta, sai na Abubakar da ba dan ya tsaya ba, a cikin shekara ɗaya za a rushe shi kaf. Shine ya tsaya, ya ce ba wanda zan saurarawa. Ya ɗan haɗa runduna nan, ya tura nan, ya tura nan, masu da'awar annabta da suka so fito suna yi, Annabi sai kau da kansa, bai ce musu komai ba, saboda ƙwararren shugaba ne. Akwai haɗari na Rum, ba zai haɗa yaƙi biyu ba. Saboda haka idan kana za a yi rigima da mai ƙarfi da rarrauna, to kakka saurari rarraunar ta bi mai ƙarfin. In ka murƙushe shi, wancan mai raunan in ya ga kaiwa wancan, shi da kansa zai miƙa wuya. To shi sa Annabi alaihi salam wani ya yaƙi Rum. To da ya bar duniya kuma shi kenan, sai na Abubakar shine wannan. Akwai rana ɗaya sai da ya naɗa runduna 11 ya fuskantar da ita, wanda duk suka yi da'awar annabta, waɗansu aka kashe, wanda suka fita suka bar Jaziratul Arab, wanda suka ce sun daina ba da zakka aka tankwasa su, wanda suka ce sun daina sallah biyar aka tankwasa su, wanda suka ce shan giya za su dawo aka tankwasa su, wanda suka ce zina ce za su ci gaba da aka tankwasa su, wanda suka ce ‘yan kallo ne su ga wanda zai nasara su bi su ma aka tankwasa su. Shine wanda ya kare nagartar da Annabi alaihi salam ya zo da ita. Ba dan ya tsaya wannan ba, da komai ya wurgaje. Sai da ta kai Madina ana ce ka ji tsoro kada gari ya rikice a zo a kawo Madina farmaki, ce ko da zan fito daga gida kura ta kama ni, sai an yi haka, kowa sai ya tafi. Kuma Allah ya jefa wa Madinan kwarjini saboda tsayuwar da radiyallahu anhu, har kuma rundunoni suka dawo aka samu nasara abin da aka yi radiyallahu anhu. Ya ce ƙala amin ƙala, ya ce nazartu ila aqdamil mushrikina, na yi duba zuwa digadigan mushrikan Makka lokacin da suka biyo sawun Annabi alaihi salam zai tafi hijira. Wa nahnu fil ghari, mu muna cikin kogon, wa hum ala ru'usina, suna burbushin mu, saboda kogon yana ƙasa su suna sama suna zagawa, daga ciki yana kallo su, ƙofa ce ƙanƙanuwa, ga kuma gizo-gizo ya zo ya yi saƙa, kuma saƙar aka ce ita ta zama tsohuwar saƙa wadda ba za a gane kwanan nan aka yi ta ba. Ita ma kamar yadda masu ƙissa suke cewa, a lokacin da aka ce gizo-gizon ya yi, ya ce lokaci ya ƙure, kafin ya rufe wannan kogon aƙalla zai a kwana 4. Sai aka ce masa a cikin lokacin da bai kai awa 1 ake so yi ba. Ce zan iya, a ce a lokacin sai Allah ya yi alfarma, mu'jiza ta Annabi alaihi salamu, sai karen Ashabul Kahfi ya zo ya ce masa kai maza kai. Sai tururuwa ta Annabi Suleiman ta zo ta ce maza kai. Duk waɗannan halittun da suke huɗa da annabawa sai ta ce Allah ne ya zaɓe ka, ya maka alfarma da bai taɓa yi wani ba a cikin ƙwari. To shine maza maza ya tashi gizo-gizon yi wannan saƙar. To kuma sai Annabi alaihi salam ya zo ya shiga ya gani. To kuma a lokacin ya ringa cewa ina ma kar ya fita. Saka ce ai ba a nan hasken zai tsaya ba, hasken sa ya gama duniya gaba ɗaya, saboda karkar san kai ka ce ya zauna tare da kai. Shine Annabi alaihi ya fita. Yace sai na ce wa qultu ya Rasulullah, nace ya ma'aikin Allah, law anna ahadahum, da ɗaya daga cikin su nazara ta taqadamaihi, zai duba ƙarƙashin diddigen sala'a basara na, da sai ya gamu. Ya ga abin ya zo gab da sun leƙa za su gamu. Akwai mai wani littafi da ya rubuta a kan mu'ujiza ta Annabi alaihi a cikin wannan kogon. Ya ce sana Abubakar ya ce da shi da za su shigo ya zami. Inda suka shiga sai da ɗan a hankali ake shiga saboda kuncin ƙofar. Sai ce masa kallana, yana kallon gurin kawai take a nan ƙofa ta buɗe faffada. Sai ce suna shigowa sai mu fita tana, shi kenan sai mu fita tana. To sai ce masa ma zannuka bi ya Ababakar bi isnaini Allahu salisuhuma, me ya zatanka Abubakar da mutum biyun da Allah shine na ukunsu, na ukunsa a me bin nasari, Wal ma'unati wal kala'ati wal hibzi. Shine zai taimake, zai ba su nasara, sannan shi zai taimake su, shi zai kula da su, kuma shi zai kiyaye su. Wanda Allah yake da wannan, kaifa yusibu huddaimu, ya zalunci zai taba shi? Suna waƙa sai haƙura, shikenan. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim su suka rawaito hadisi. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam.